أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a. A ina ganin yau 11 ko 13 ko haka ne? 13 ga watan 11 kenan, Zulƙada, a hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 6 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al'ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Muna a babi na 15, a fasali na ƙarshe a wannan babi, fasali mai magana akan ƙasa a auƙaf na musulmi, wanda a lokacin Sayidina Umar ɗan Khattab muka ga irin yadda wannan ƙasar ta yawaita, waton albarkata ta yi yawa, ga girma, ga faɗi, ga arziki. Lokacin da daula islamiyya, daular musulunci ta faɗaɗa a lokacin Sayyidina Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu, da irin arzikin da aka samu saboda futuhat da conquering da buɗe garuruwa daban-daban da aka yi, da kuma irin hikima ta mulki wadda Allah ya ba Sayyidina Umar alaihi radiyallahu anhu, ya iya managing ɗin wannan kataɓeren wuri wanda kilomita abin nan ɗaruruwan kilomita tsakanin shi da abin nan da wurare da inda ainihin daula ta musulunci take, amma Allah ya bashi basira da taimakon Allah ya iya tafiyar da wannan daula. A lokacin da Sayyidina Umar ya yi wannan mulki babu waya. A lokacin Sayyidina Umar babu wannan means of communication na zamani, intanet ne, ina duka intanet yaushe ya zo? Babu mota, babu jirgin sama, jama'a, babu wa'annan abubuwa waɗanda suke sauƙaƙe hanya ta transportation da kuma hanyoyin sadarwa. Amma cikin ikon Allah, cikin shekarun da ya yi, ya iya tafiyar da wannan a cikin basira, a cikin hikima. Don haka wannan tarihi ne na daula islamiyya wanda har yanzu abin koyo ne ga dauloli duk wanda suke son su samu nasara. Babban jigo a wannan shine a iya cire kwaɗayi, iya a neman dacewa ta Allah farko, mutum ya zama kuma mai contentment, ya zama mai wadatar zuci wajen tafiyar da mulki. Mun ga dai wannan kamar da muka gani a satin da ya gabata, wajen muka ce kusan za ka iya cewa daula ce guda, dauloli ne da yawa, amma ya iya shugabancin su. To a satin da ya gabata mun tsaya shafi na 225. Yau za mu tashi shafi na 225 ɗin, A paragraph ko sakin layi na biyu, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa ƙila, wasu riwayoyi na tarihi sun ce innahu balagat misahatu sawadi fi ayyami Kasra Qaba. Ya ce akwai magana ta cewa lokacin a Kisra wanda aka ce Qaba, kun san kamar da kuka san a daular Fir'auna, sunan ne nata ake ce ma Fir'auna. Dan shi ainihin wannan Fir'auna na Annabi Musa ana ce mashi me? Ana ce mashi Ramses, sunan shi Ramses, wannan wanda ya lokaci da Annabi Musa. Amma masarautar ce Fir'auna, Fir'aun. Duk wanda ya zo sai a ce mai Fir'auna. Kamar yanzu a abin nan akwai sarautu da yawa da suke da wannan suna. Duk wanda ya riƙa sarauta wannan garin sunan shi kaza, amma yana da sunan shi na yanka. Kun gani, kamar irin Maru suna da sarauta mai ba na gago na Maru. Kun gane ko jama'a? Irin wannan sunaye. To shi wannan Kisra ko shi a sarauta ce, ya ce lokacin wannan Kisra na Ƙaba ɗin mai suna, mai wannan suna, ya ce an ce daular ta kai mi'ata alfi alf wa hamsina alf alf juraib, juraibi dubu sau dubu har sau 100. Mun ce dubu sau dubu nawa kenan? Miliyan 1 ko? Ta kai miliyan 100 kenan, tunda an ce mi'ata alf alf juraib, miliyan 100 wa hamsina alf da wa hamsina alf alf juraib, da kuma miliyan 50, miliyan kenan 150 a kiranmu na zamani. Fakana mablaga irtifa'ihi mi'atai alf alf wa saba'ina wa saba'atin wa saba'ina alf alf dirham. Kun gani, abin da ake fitarwa na amfanin gona, na abin da ake samu wanda yan an cire haraji, yake cewa a zai kai shi kuma alf alf mi'atai alf alf. Mun gani, miliyan 200 kenan, shine mi'atai alf alf wa saba'atin wa saba'ina alf alf, da kuma abin nan dirham, da dirhami abin nan miliyan 77, dirhami miliyan 77, bayan wato miliyan 200 da dirhami abin nan miliyan 77, 277 miliyan na dirhami kawai, abinda wani gehe da abinda ake fitarwa bi wazani saba'a, da wannan ma'auni da muka yi bayani. Li'annahu kana ya'khudhu ala kulli jaribin dirhaman wa qafizan. Yace saboda ga kowane jarif na faɗin ƙasa da ake aunawa a matsayinta ta ƙasa ta musulmi, abinda ake karɓa ake fitarwa shine waton dirhami da kafizi. Samanuhu salasatu darahim bi watsanin misqal. Idan aka auna shi, ya ce dirhami guda, dirhami 3 ne. Wannan a kowane jiraib ana karɓar dirhami 3. Yanzu idan muka ƙirga ma da kuɗin yanzu, dirhami nawa ne yake? Dirhami 200 shine me? Shine dinar ko? To idan ka ƙirga su zai fitar maka da abin nan, ba sai mun tsaya ba kamar da muka tsaya satin da ya gabata. Wa anna misahati ma kana yazra'u minhu ala ahadi Umar radiyallahu anhu min 32,000 alf alf juraib ila 36,000 alf alf juraib. Kusan kadada miliyan 33 har zuwa miliyan 36 kadada da ake shukawa. Wancan kamar da kuka ji cewa a daula ta musulunci ana duba inda yake da amfani, ko yanzu ma inda yake da amfani a yi shuka. To ko a wancan lokaci inda ake Ake amfani da shi banda faɗin ƙasar kawai, waton kadada miliyan 33. Kun gani? Wa id qad istaqarra ma dhakarnahu min hududi sawadi wa misahati mazari'ihi, faqad ikhtalafa al-fuqaha fi fatihi wa fi hukmihi. Yace idan mun gano yanzu faɗi da tsawo na wannan waƙafi ko wannan ƙasa wadda daula ta musulunci take da ita a lokacin Sayyidina Umar, to yanzu ya ce zai gaya mana ra'ayukan malamai. Shin wai wannan ƙasar ya aka yi daular musulunci ta same ta? Shin a za mu gani. Fa zahaba ahlul Iraq ila annahu futiha unwa a anwa. Malamai Iraki sun tafi akan cewa wannan ƙasar ta Kisra da ta Iraq, wato an karɓe ta bisa ga tilastawa, an rinjaye su da suka yaƙi musulmi Kisra. Wannan waton ba sulhu aka yi da su ba, an rinjaye su da suka ja musulmi faɗa, aka gwabza yaƙi, aka rinjaye su, aka karɓi wannan a matsayin ganima. Lakin lam yuqassimuhu Umar radiyallahu anhu bainal ghanimina wa aqarrahu ala sukkanihi wa daraba al kharaj ala ardihi. Sai dai siyasar da Sayyidina Umar yayi a nan, duk da cewa matsayin ganima, in an ka ɗauki wannan ra'ayi aka ce wannan ƙasar da aka ba mu labarin faɗinta da tsawonta da arzikin noma da ake fitarwa, wai a matsayin ganima take akan ra'ayin wasu malamai. To amma in ganima ce, me yasa Sayyidina Umar bai raba ta ba? Sayyidina Umar bai raba ta ba, sai ya batta a ƙarƙashin daula ta musulunci, sai kuma ya bar masu nomanta waɗanda suka iya noman, sai suna riƙa ba da haraji. Kun ji wata hikima ta mulki. A ko da yaushe mutum ko shi mai mulki maslaha yake dubawa. Ba ko da yaushe ba mutum zai zama rigid, in ya ce abu bai juyawa. In an busa, in an ciza aka ce a busa. Abin da aka sani ga ganima shine idan aka fitar da ganima a raba ma waɗanda suka je yaƙi. To amma yanzu ga ƙasa ta ganima, Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai raba ta ba, ya batta a ƙarƙashin daula ta musulunci. Sai ya mi kuma? Sai ya yabban masu ita, saboda su suka san shige da fice na wannan gonaki ɗin, kuma su suka iya nomanta, kuma idan suka yi nomanta zai fi wasu da za a kawo sababbi su zo ba su san makama ba. Sai ce to yanzu wannan ƙasa ta musulmi ce, amma ku noma ku ba mu haraji. Kun gani? Wannan shi ke kawo muna magana ta misali irin yanzu ma da ake sabbin masu mulki suke shiga, ya kamata su duba wannan hikima. A ba lalle ba ne duk wanda ya zo da hushi da haushi da ya zo da shi na ƙila gwamnatin da ta gabace shi ya yi abin nan karan tsaye. Akwai wasu abubuwa na koran ma'aikata, na canza mutane, akwai waɗanda ba ka iya yi sai da su. Professionals ne. In ka ce saboda hushi, saboda sun yi aiki da waccan gwamnati da ta gabace ka, kai kuma ba za ka aiki da su ba, ka tafi ka kawo waɗanda ba su san komai ba, a zo a yi ta shirme, an wa al'umma hasara, an wa gwamnati hasara, ba a ci gaba ba, kai ma daular ka ba ta samu abin nan ba, ba ta samu ci gaba ba, ko state ɗinka. Ya kamata masu mulki su duba wannan. Ku dai duba, ƙasa ce musulmi suka ƙwata, aka ci ganima. Bayan an ci ganima, Sayyidina Umar bai ƙwace ta hannun sai ce to ga ta koyi aiki, amma tamu ce. Yanzu da gwamnoni da shugaban ƙasa da kowa, idan aka zo a ma'aikatu aka samu wasu suna na suna abin nan, ba haka za a yi musu ba. Duk wanda ya zo, ko ya ƙi ko ya so, dole loyalty ya yi shifting. Haka ne ko ba haka ba? Saboda ya san kai ne yanzu in charge, ko ya yi maka biyayya, balle ma naturally ba sai ka huce haushinka ba. Kuma da mutane da yawa suna gane wannan, Waɗanda kake gani yanzu, lokacin da zaka kori wasu, ƙiyayya ce kake ƙara haddasa ma kanka. Amma ba su waɗanda suka zama waɗanda professionals ne, wani an je an yi training ɗin shi, ya je ƙasa kaza, ya je ƙasa kaza, ya je ƙasa kaza, ya zama ƙwararren ma'aikaci. Yanzu saboda waccan ya yi aiki da waccan gwamnati, kawai kana zuwa rana guda kai firing ɗin shi ya wuce. Waye hasara? Al'umma suka yi hasara. To don haka ya kamata masu mulki su duba wannan. In dai har Sayyidina Umar, ba wai musulmi ba, kafirai waɗanda aka gwabza yaƙi da su, bayan an gwabza yaƙi ya komo ya maido musu wannan gona, ya ce ku noma, in kun noma ga abin da za ku bamu. Wace hikima ta yi wannan? Balle su waɗannan waɗanda za ka kora in state ne, yan state ɗin ne, iyayensu nan suke, da su aka gina state ɗin. Amma kawai kai tun na dai da su aka waccan gwamnatin baka tafiya da su. Ya kamata abubuwan da masu mulkin mu suke yi na shirme, wala ya kamata su duba. Su kuma wasu sai ana ta yi musu taɓi, ana ta abin nan. Ba wai na nufin kowace jam'iyya suna wannan shirme ne. Kuma abin da aka sani, al'amarin gwamnati ci gaba ake nema. Gwamnati ta fi ƙarfin wani individual. Dan shi ne kake ganin ƙasashen da suka ci gaba ko da yaushe akwai continuity ga harkar su. Amma mu idan wani ya zo, in yanzu wani ya zo ya fara wannan project, in dai ba mai gidan wancan ba ne, kai ko mai gidan shi ne, don kada a ce wane ya fara aikin nan, sai kaga ba zai ci gaba ba, sai bar shi ya lalace. Shi kenan, shi kuma ya sake wani project, shi kuma bai gama ba, mulkin shi ya ƙare. Shi ma 'yan wani ya zo, sai ya zama duka ga project nan waɗanda aka fara ba ƙare ba, ko ma an ƙare, amma tafiyar da su, ya za a tafiyar da su, ba ruwan shi, saboda ba shi ya gina wannan asibitin ba, ba zai yi abin nan nata ba, sponsoring ɗin abubuwan ta da financing ɗinta da management ɗinta, saboda ba shi ya gina ba. Wannan son kai ne. In dai har ƙasa ce take a cikin abin nan namu, sannan ku duba take cikin ramu, ku duba su waɗannan masu ganima musulmi ba su zo suka kama gunaguni ba suka ce Sayyidina Umar ya kamata ya ba mu gona, ya ba mu hakkinmu. A'a, saboda maslahan musulmi, amfani na jama'a gaba ɗai, sai aka karɓe ta, sai ta tsaya akan daula ta musulunci. Allah ya sa mu gane. Wa abin da yake bayyane min mazhabi Shafi'i rahimahullahu fi sawadi, abin da aka sani ga bayyane ga mazhaba Imamu Shafi'i. Kun san wannan mai littafin ba Shafi'i ne, Imamul Mawardi, dan shi ne da yawa kake gani yana kawo mazhaban Imamu Shafi'i. Annahu futiha anwa, an karɓi wannan da ƙarfi, wato ta hanyar ganima. Waqta sama hulganimuna, ya raba ma masu ganima. Ku duba wannan ra'ayin, muna son mu yi comparing tsakanin wancan da wannan. Ra'ayi na farko shine bai ma ba masu ganima ba. Ra'ayi na biyu shine a'a, an raba wannan ƙasa akan ganima milkan, kowa aka mallaka mashi filin shi. Kai ka je jihadi, to don haka asara mashi daga nan zuwa nan nashi ne. Sai dai sun mastanzalahum Umaru radiyallahu anhu fanazalu illa ta'ifatin istataba nufusahum bimali awadahum bihi an huquqihim minhu. Yace a wannan ra'ayi shine Sayyidina Umar ya raba ma masu ganima, amma abin da ya yi musu, sai aka koma neman wannan filin, an ji naku ne, amma saboda maslaha ta gaba ɗai, yanzu muna son daula ta musulunci ya zama wannan filin ya zama ƙarƙashin daula ta musulunci for public interest. Kuma tun ba yanzu ba fa, tun a da ana iya karɓar fili naka for public interest a yi amfani da shi. Amma kun gana an ka ce nan istanzalahum, ya nemi yaddarsu, kuma shi wannan yadda za a gaya ma mutane cewa kaza ne ya fi, kaza ne ya fi. Yanzu idan kana da wuri, kila da an yi kasuwa, yanzu kasuwan nan ta zo ta matsi mutane, ga gidaje kusa gare ta, Sai waɗanda suke makwabtan wannan kasuwa, sai a zo a ce, to, for public interest muna son yanzu a yi expansion na kasuwa, don haka ku bari mu abin nan naku, relocating ɗinku zuwa wani wuri domin for public interest. Ko kuma gari ya ci gaba, kai ku kuna da gonakai waɗanda kuke nomawa, mun gane? Yanzu gari ya ci gaba, gonakinku ga su sun yi kusa ga gari, kuma gari ya matse, sai a nemi wannan a baku compensating, ku ba da gonakai ɗin nan naku, sai a zo a yanka plot. Ba haka ake yi ba? To ku duba, tun wancan shekara, yau wajen shekara 1400, Sayyidina Umar ya yi wannan applying ɗin wannan hikimat. Ya ce wasu ne kawai ba su yadda ba, da ba su yadda ba, Sayyidina Umar ya yi musu compensating da kuɗi, ya ba su kuɗi. Duka dai mi? Saboda public interest na al'umma ta musulmi. A ko da yaushe shi shugaba idan ya gani abin da yake maslaha, ƙa'ida ta shari'a ana fifita maslahar jama'a akan maslahar mutum ɗaya a ko da yaushe. Wannan filin naka ne kai kaɗai, gonaka ce. To idan kuma akwai buƙata ta maslaha ta jama'a baki ɗaya, sai a fifita maslahar jama'a akan maslahar mutum guda. Ba a cewa shi an cuce shi, an zalunce shi, a'a, maslahar mutum ɗaya ce. Kun gane ko jama'a ko? A irin waɗannan, sai dai kamar da muka sani a fiƙihu cewa idan aka karɓi wurin wani akan public, wani maslaha ta jama'a wadda ake cewa public interest, abin da aka so a yi aka dawo ba a yi shi ba, ko da an yi compensating ɗin wancan, kun gane, in za a dawo a yi allocating ɗin shi, wanda yake da hakki na farko shine wanda aka karɓi wannan filin gare shi. Kun gane ko jama'a? Ya muke nufi? Mutum ne aka karɓi wurin shi, ana son a yi ƙila mahuta. Kun gane ko jama'a? A yi mahuta wajen yanka. Bayan an karɓa, sai daga baya kuma aka ga cewa kai, still dai bai kamata a yi mahuta a nan ba saboda ta yi kusa ga gari, ya kamata wajen gari saboda abubuwa na ƙazanta da mi da sauransu. To yanzu idan gwamnati za ta sake mai da filin nan, wanda aka karɓi filin nan gare su, su suke da hakki na farko a maida musu, sai in sun ce ba sa so. Kun gane ko? Kuma akwai hikima a ciki, dan yanzu ana iya ƙila wani shugaba yana jan haushin wani, ya zo ya karɓi filin shi, ya ce za a yi wuri kaza. Bayan an yi mai compensating, can wajen shekara 5 sai a koma dawo a ce kai, an ga ba abin nan, sai ya ba wasu da yake so. Ya shi dai ya raba shi da me? Ya raba shi da wajen shi. To don shi ne wanda aka karɓi wurin a hannun shi, shi yake da hakki fiye da waɗanda ba shi ba. To don haka mun ji wannan, aka ce waɗannan da ba su yadda ba, sai na Umar ya ba su kuɗi. Ashe wajen compensating na abin nan, me ke da suna, idan aka karɓi filinka, ashe ana iya ha kuɗi ana iya baka, ba fili ba kawai, ana iya baka kuɗi, sannan kuma ana iya baka fili, ana iya baka fili tare da me? Tare da kuɗi duka. Mun fahimci wannan jama'a? Falamma khalasa lil muslimina daraba Umar radiyallahu anhu alaihi kharajan. Bayan Sayyidina Umar ya sallami kowa, ya yi settling ɗin kowa, shine khalasa, ya yi settling ɗin kowa, yanzu wannan fiyoli, wannan land ɗin ya zama na gwamnati. Sannan Sayyidina Umar ya ce to yanzu wannan yana ƙarƙashin gwamnati, yanzu za a ba waɗanda za su yi noma, sannan su ba da haraji. Kun ga yadda ake hikima, ba a zo a ƙwace wurin ku ba, ko kuna so ko ba ku so, a zalunce ku, a gina wani abu a ce ai dan amfanin ku aka yi. A'a, amfanin ku aka yi, amma ba ku kaɗai ba, duka al'ummar musulmi. Amma dai abin da baka iya cewa ba za ka yi ba, a shi kuma ba za a tilasta ka ba.
Yanzu ba mun ce gwamnati tana iya karɓar fili ba? To shi kuma akwai inda ba lalle ba ne sai an anshi filinka. Ba me ba? Ba lalle ba sai an anshi filinka. A ina, jama'a? Kamar wani irin scenario, akwai lokacin da dole wajenka za a ba da. Yanzu abu ne ya zo, ƙila aka gani mutane an samu ruwa, ambaliya, gari na ta cika, aka ga ana buƙatar a yi hanyar ruwa, kuma ga inda ya kamata a yi hanyar ruwa, tun daga farkon layi har tsakiyar layi kowa ya yarda da cewa a yi hanyar ruwa nan. Kai ana kawo ga filinka kace ba za ka yadda ba, wannan baka isa ba. Kun gane? Amma akwai shi kuma situation whereby ba dole sai an karɓi filinka ba, akwai option da dama. Kun gane, jama'a? Akwai option me da dama. Ba ana iya karɓar filinka, ana iya karɓar filin wani, ana iya karɓar filin wani. To a nan idan kai tsaye kace ba za ka ba da ba, kana da dama, kana da haƙƙi. Kamar ina a zamanance? Ku ba mu misali. Ga misalai nan da yawa. Yanzu misali, transformer ce ake son wannan unguwar, ana ga ya kamata a saka transformer, saboda transformer ta unguwa kaza yanzu gari ya ci gaba, ana son a yi wata transformer don 'yan unguwar nan su fito daga waccan transformer. Muna tare? Sai ya zama wannan transformer ana yin ta kusa ga ƙofar gidan wannan, ana iya saka ta can, amma ana neman wanda zai ba da fili shi ma a yi mai compensating. Kun gane? To kila akwai filaye guda 10 da an kai identifying. Kun gane, jama'a? To idan ka ce ba ka yadda ba, ba wanda ke tilasta ka, sai dai idan ya zama duka filayen nan guda 10 kowanensu an so a yi compensating, kowanensu ya ƙiya, to wannan sai gwamnati ta shigo ta yi amfani da ƙarfinta. Kun gane, jama'a, ko? Saboda me? Saboda ya zama labudda dole ɗaya daga cikin filayen nan guda 10 sai an samu fili ɗaya. Amma yanzu ba a tsaya aka tattauna da saura ba, aka ce dole kai dai zaka ba da filinka, wannan ba za a yi haka ba. Kun gane bambancin shi da issue na farko ko? Wannan kenan. To mun ji Sayyidina Umar ya karɓi fili, ya settling ɗin jama'a, ya ba su fili. Wa ikhtalafa ashabu Shafi'i fi hukumi. Malaman Shafi'iyya, ɗaliban Imamu Shafi'i, sun yi na da ra'ayuka mabambanta game da hukuncin wannan filin. Fa zahaba Abu Sa'id al-Istakhari fi kathirin minhum ila anna Umar radiyallahu anhu waqafahu ala kafatil muslimina. Shi wannan malami Abi Sa'id ya tafi akan cewa Sayyidina Umar wannan filin ya sanya shi waƙafi akan dukkan musulmi. Wa aqarrahu fi aidi arbabihi bi kharaji darabahu ala riqabil ardain yakunu ujratan laha tuaddi fi kulli am. Don haka wannan an sanya shi waƙafi na al'umman musulmi. Idan aka ce waƙafi na al'umman musulmi, yana da bambanci da waƙafi na wasu mutane particular. Abin da muke nufi nan, idan aka ce wannan waƙafi ne na jama'an musulmi, to duk wani abin da ya taso na maslahar musulmi, abin da aka samu proceed na wannan za a iya amfani da shi domin al'umma musulmi aka ce. Amma idan aka ce wannan waƙafi ne ga particular purpose, to ba za a iya ɗaukar dukiyar jama'a, ba za a yi amfani da wannan ba, shi kuma a yi wani aiki da shi. Misali, yanzu irin wannan auƙaf ɗin da suke zagaye da a masallacin Ka'aba, irin su Daru Tauhid, irin su Zamzam, da wani kuma, Hilton, shi ma waƙafi ne ko? In dai waƙafi ne, anya waƙafi ne wannan dai duk auƙaf ɗin da suke, kun ga wannan waƙafi ne na ina? Na tafiyar da masallacin harami. To proceed na wannan auƙaf ɗin ba ya halatta a ɗauko wannan proceed ɗin, wannan amfanin, a yi aiki da shi, ƙila ko a biya limaman wani wuri, Ko a yi aikin asibiti kawai purposely, wannan waƙafi for wannan aiki aka yi shi. Kun gane? Amma in an ka ce jama'an musulmi, za a saka wannan proceed ɗin shi into abin nan treasury na gwamnati. Da shi ne yana da kyau a kula, shin waƙafi, idan ka yi waƙafi, saboda wani dalili ka yi waƙafi? Akwai lokacin da mutum zai yi waƙafi ya ce for particular rashin lafiya. Yanzu ya ba da wannan gidan nashi da yake Wuse 2, duk haya da duk wani amfani da aka samu a wannan gidan, yanzu duk wani wanda yake da rashin lafiya ta kansa, Allah ya tsare mu, a yi musu magani. To baya halatta wannan kuɗin a ɗauke su na wannan wakafin a yi maganin mai diabetes. Kun gane? Amma da yanzu cewa ya saka wannan wakafi fi sabilillahi duka ga al'amarin musulmi, to wannan ana iya masu diabetes, masu kansa, kila wasu ma aurar da wasu, kai kan maslaha, public interest. To shine aka ce wannan wurin Sayyidina Umar ya sanya shi waƙafi ga dukkan al'amari public affairs. Mun gane? Wa in lam tataqaddar muddatu hali umumil maslahati fiha, duk da cewa shi Sayyidina Umar ya sa wannan waƙafi bai kaddara iyakacin cewa zuwa shekara kaza ba. Kun san waƙafi, kamar mu a university ina karantar da course na waƙafi, abin nan wasiya and waƙaf, bequest and endowment. Shi wannan endowment ya kasu gida biyu: akwai familial endowment, akwai kuma charitable endowment. Familial shine wanda zaka ce to a wannan gidan ka gina shi, zaka zauna shekara 10, daga baya idan ka rasu, ko kuma za ka zauna shi har zuwa iyakacin ranka, amma kana mutuwa wannan gidan ya zama waƙafi. Kun gane? Na biyu shi kuma wanda za ka ce wannan endowment, waƙafin, zai yi shekara 10, zai shekara 10, bayan shekara 10 ko bayan mutuwarka, yanzu yana waƙafi, bayan mutuwarka ya dawo ga magada. Su magada in sun ga dama su ci gaba da sa shi abin nan waƙafi, in sun ga dama su raba shi gado. Kun gane bambancin guda biyu ɗin ko? Kamar yanzu a nan Mabushi akwai wanda da cewa ba musulmi ba ne ya yi wannan waƙafin. Ina ma minista ne na abin nan na justices ko? Minista na justice ko? Ya sunan shi? A nan Mabushi manya-manyan lauyoyi ya ba su can ba can ba, gina gida babba ka ta har ma ana abin nan namanta sunan shi. Wannan ai abin alheri ne, sai mu faɗa inda na tuna sunan shi. Nan Mabushi kusa ga bayan Ministry of abin nan Works and Housing. As eh? Eh, idan lokacin ma lunch yayi, har saukowa ake yi ka ci lunch a matsayinka na babban lauya. Shi lauya ne ya ga ya kamata wannan gidan. To shi irin wakafin da ya yi cewa wannan ya saka shi amma har tsawon rayuwar shi, amma idan ya mutu wannan gidan ko wannan abin nan plaza ce ko me, wannan dai gidan dai eh sunan shi Beauty Unity Trinity. Lallai to mu Allah shi ba mu kuɗi mu yi kuma mun kuma abin nan Tauhid House in su sun yi Trinity. Kun gane ko? Ka san gidan kenan ma. To kaga ya ce idan magada sun ga su ci gaba da haka nan, in kuma su sai da abinsu, ko kuma waɗanda suke occupant na wannan wurin su zama yanzu tenant, ruwansu. Kun gane ko jama'a ko? To yayi ana duka kana iya wannan wakafin, ka ce yanzu wannan gidan ka ba duk wani Duk wani wanda ya zo daga garinku, daga Yobe, kila ɗan Yobe ne kai, ka aje shi, duk da ɗan Yoben da ya zo, da wanda ya zo ya yi documentation, da wanda ya zo ya samu aiki, kafin ya samu abin ne ya zauna har iyakacin ranka. Ana haka fa. Wani ba Allah da muka je ya saka gidan shi, duk wani ɗan garinsu idan ya zo ya zauna har ya samu ya gama documentation ko ya gama abin ne ya tashi, shi ma ya ba wasu da katifa da komai a nan Abuja. To kana yin wannan, ka ce har tsawon ranka, idan ka rasu a magada ya koma ga magada. Ko kuma ka ce wannan gidan da kake zaune ka saka shi waƙafi, idan kan mutu yanzu kada a saka shi cikin gado, ya zama waƙafi. Kun gane? Duka ana yi. To shi Sayyidina Umar da ya sa wannan waƙafi, aka ce bai sa mai lokaci ba, har koyaushe yana nan akan daula ta musulunci. Wannan shi ake ce ma permanent. Kun gane ko? And charitable endowment. Gashi permanent kuma sabilla baya da lokaci. Kun gane? Ehen, na san a shekarun baya a Sokoto wani babban mai kuɗi ya rasu da daɗewa, shi ma gidajen shi duka ya saka su waƙafi waƙafi shekara 15, shekara 15. Ina ji. Don haka jama'a, ina kwaɗaitar da duk masu dukiya, don Allah ku yi irin wannan abin na alkhairi, waƙafin nan. Ku duba, yana da asali fa. Ku duba hadisin Jabir da Sa'ad ibn Abi Waqqas, duka sun yi abin nan, da Sayyidina Umar shi ma, duka sun yi waƙafi tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan ka tsaya ka ce wai sai ka mutu, wallahi ɗayan ka ko sadaqatul jariya ba su yi maka, sai ‘yan kaɗan, sai ‘yan kaɗan. Eh.
Yanzu wakafi mutum ya wakafi bayan ya rasu, suna da iko su ce a'a su.
Eh. Wai idan mutum ya yi waƙafi, yaran shi suna da iko su ce a'a? Suna da iko in waƙafin nan ya wuce 1 over 3 na dukiyar da ka bari. Yanzu kai ne ka bar waƙafi, ka ce wannan gidan naka da kake ciki idan kan mutu ya zama waƙafi. Ko da kan mutu, gidan nan da aka yi valuing ɗin shi miliyan 100, kai kuma asset ɗinka including gidan nan gaba ɗaya, asset ɗinka an yi liquidating ɗin shi ya zama miliyan 200. Kun ga miliyan 100 ya wuce nawa? Ya wuce 1 over 3 na. Don haka nan sai a ce to yanzu a cire 1 over 3 na dukiyarka, a yi executing ɗin wannan, saura a tambaye su, kun yadda? In suka ce sun yadda, shikenan. In suka ce ba su yadda ba, in mutum guda ya ce bai yadda ba, shikenan. Shi a za a cire 1 over 3. Ka gane magana da ni? Mutum ne ya ce wannan gidan da yake ciki in ya mutu ya zama waƙafi fi sabilillah. Da ya mutu sai wannan aka yi valuing ɗin gidan nan miliyan 100. To sauran duk rangama da ya bari an haɗa ta value ta kuma miliyan 100. In aka haɗa da value ɗin gida da rangama da ya bari, nawa? Miliyan nawa? 200. To yanzu miliyan 100 ya wuce 1 over 3 na miliyan 200, haka ne? Kai kuma ba za ka wasiya ka wuce 1 over 3 ba. Don haka sai a cire 1 over 3 na miliyan 200. Nawa ne 1 over 3 na miliyan 200? Yana kai 60 zuwa 70 ko? To 68. Sai a cire value wannan gidan na gefe na 68 million, sai a sa shi waƙafi, saura a maidan magada. In kuma aka tambaye su ko a yi executing gaba ɗaya gidan, in suka ce ba komai wallahi, ai shi abin nan muna neman mahaifin mu lada, shikenan. Amma in mutum guda ce ban yadda ba, su ko sun kai su 100 'ya'yan shi, ra'ayin wa za a bi? Eh, ra'ayin wa? Ku faɗa. Wanda bai yadda ba a wannan situation shi za a ɗauki ra'ayin shi. Amma yanzu idan ubansu ne aka kashe fa, yanzu idan aka kashe mahaifinsu, Da gangan wani ya kashe shi, ya ɗurma mai wuƙa, aka zo saura suka ce a dai ba mu diya dai da kun gane, saboda 'ya'ya a yi sponsoring ɗinsu. Kowa ya ce, kun gane nan, kowa ya ce ya yadda, ko kuma mutum guda ya ce ya yadda, saura suka ce ba su yadda ba. Ra'ayin wa za a bi a nan? Eh, wanda ya ce a karɓi diya. Kun gane bambancin scenario ɗin guda biyu ko? Ba ku gane bambancin wasiya da abin da ya shafi ɗaukar hawan saba? Ga diya, waɗanda suka yadda a karɓi diya su ake ba priority. Amma ga al'amari na gado, wa ake ba priority? Wanda bai yadda da cewa a ƙara daga hakkinsu ba. Kun gane? Don haka jama'a, mu komo ga maganar mu. Ina kwaɗaitar da jama'a, don Allah, duk mai hali ya sanya waƙafi, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ba lalle ba ne, ban ce wai duk 'ya'yanmu ba, kowa yadda Allah ya shirya mashi ya bashi, amma dai mahi yawa mu mun ga haka, muna da experience da wannan. Kun gane ko jama'a? Lalle ba kowa suna cewa za su yi. Wallahi ba da daɗewa ba, Allah ya sani, ba a yi wata ba, nake gaya ma wasu abin nan magada na abin nan cewa ku yi waƙafi. Wasu abin da suka ce min, ai mai sadaqatul jariya, sorry, ba waƙafi ba. Ai kamala a dai raba muna, ya raba muna, duk wanda yake so can yayi nashi shi kadai. Na ce to shikenan. To don haka kwan maka yi tun kana da rai. Ta to mun ji Sayyidina Umar bai sanya ma wannan waƙafi lokaci ba. Wasarat bi waqafihi laha fi hukumi ma afa Allahu ala rasulihi min Khaybar wal awali wa amwali bani Nadir. Sai ta zama irin wannan ardu sawat kamar irin wa'annan ganimomi ne wa'anda aka samu na Khaybara da awali da dukiyoyin Bani Nadir. Wa yakunu al-ma'khudh min kharajiha masrufan fil masalih. Sai ya zama duka proceed, amfanin da aka samu, ana juyar da shi ga general benefit na al'umma, ba wai wani specific purpose ba. Wala yakunu fai'an mahmusan, sannan kuma ba za a ce a mai da shi fai'i mahmusan ba saboda wannan waƙafi ne. Me fai'i mahmusi? Wanda za a cire ɗaya bisa ga ɗaya cikin biyar a ba da shi ga lillahi wa rasulihi da sauransu. A wannan gaba ɗaya yake waƙafi. Kun gane? Li'annahu qad khummisa wala yakunu maqsuran alal jaishi. Har wa yau idan aka ce wannan duk da cewa ganima ce, amma yanzu ya fita daga ma'anar ganima. Idan kuka kula, sai da Sayyidina Umar ya yi settling ɗin sojoji sannan ya dawo a ƙarƙashin daula ta musulunci. Don haka ba a cewa kuma yanzu za a ci da za a ba da proceed na wannan gonakai ɗin ga sojoji. A'a, duk wata maslaha ta musulmi. Idan yau aka gani yau daula ta musulunci tana buƙatar a yi titi, sai a yi titi. Sojoji ba su cewa ai mu mun ka samu wannan gona. In gobe aka gani a'a, yau shekaran nan abin da aka samu ya kamata a yi boreholes, sai a yi boreholes. Wata shekara a gina asibiti. Kai kan general amfani na daula ta musulunci. Li'annahu waqfun ala ammatil muslimina. Mala ya ce saboda wannan waƙafi ne ga general abin nan musulmi, ba wai kawai sojoji ba. Fasara masrifuhu fi umumi masalih allati minha arzaqul jaysh. Sai kasance wannan waƙafi na wannan kataɓerin fili district ne, baka san abin nan an ce ba wai district ba, ƙasa ce ma mai zaman kanta. Sai zama abin nan amfanin dukkan musulmi, ba wai sojoji ba kawai. Wa tahsinu thugur, kamar irin kula da abin da ya shahi bododi, wa bina'il jawami, da abin nan gina masallatai, wal qanatir, da wurare manya-manya, shine marafik na hukuma. An ka ce marafik na hukuma, duk inda tasha, inda za a wa tasha, inda kila tashar jama'a inda za su taru, da duk dai wani wajen taron mutane. Wa kira'ul anhar, da yin marmaro, abin nan, me yake da suna, hanya ta ruwa, wannan ƙorama.
A yi ta artificial, tun wancan lokaci ana artificial, a jawo ruwa a minan da sauransu. Wa arzaqu man ta'ummu bihimul maslaha, da waton spending, ba da salary na wanda maslaha ce suna ƙarƙashin daula ta musulunci, min alqudati, na alƙalai. Kun ga ashe alƙalai daular musulunci ke biyan su. Mun gane ko? Shuhudu wal fuqaha, kun gani ko? Da malamai da abin nan, masu malaman fiqihu, ko kuma ce generally malamai. Ashe daula ita ke biyan malamai. Wannan abin koyi ne jama'a. Wallahi ko ba daula ta musulunci ba, idan aka san irin ƙoƙarin da malamai suke yi ga al'umma na gyara tarbiyya ta al'umma, ya kamata a yanka musu albashi. Yanzu ka duba inda sautin malamai ke tafiya, musamman yanzu new era ta social media. Yanzu idan malami ya yi magana a nan, sai ta duka, kafin ka ce kwabo, duka ta zagaye abin nan duniyar Najeriya. Amma malaman nan yanzu zaka samu malamin da yana da tasiri, magana shi tana tafiya abin nan, amma idan ka ji yadda ake cefane gidan shi, sai ka yi mamaki. Haba, mahi yawa malamai za ka samu cewa irin halin da suke ciki, wallahi sai 'yan uwansu suka san abin da suke ciki. A wasu opportune na watannin da suka wuce, ni ziyarci malamai daban-daban. Wallahi wani malami da kake jin shi, idan ya yi magana kila duk Najeriya sai ta girgiza. In ka san halin da yake ciki, wallahi sai ka yi mamaki, sai kai ka zargi kanka. Guda guda na ziyarce su, ba to na asiri ba, ni I'm part of malaman. A ganin wannan halin da malamai suke ciki, shi yasa ni ma ni tashi tsaye in karanta su a yin sana'a. A billahi lazi, kun gane ko jama'a? In yi sana'a saboda kada miliyan 1 ta bani sha'awa. Abinda nake gani ya kamata in faɗa, in gaya maka ko kai waye. Amma wallahi wannan shine yake magana cewa ya kamata malamai ya zama salarin su yana cikin abin nan, ko dan tarbiyya da suke gyara ta al'umma. To kun ga duk malamai abin nan, sannan kar sai gwalƙwara da alaramomi. Kun ga sai da fara kawo malamai sannan ya kawo alaramomi, duk ya kamata a ce suna da salari. Wal a'imma, da limamai, wal mu'adhdhinina, da ladanni, duk ya kamata a ce ƙarƙashin treasury suna da budget nasu. Kun gani? Duka waɗannan suna cikin waɗanda suke gyaran tarbiyya, amma ba su da salary. Ba su da salary. Wani ma an kai magana zai ce ci ma kwance ne. Ba dan yanzu wannan abin da aka yi na siyasan nan da aka yi, zaɓen nan da aka yi, wallahi gudunmuwar da malamai suka ba da, yes, a tafi, yes, ko su sun yi nasu, amma irin yadda suka tattaushe mutane. Yanzu mu duba abin da irin bala'i da tashin hankalin da aka so a yi Kano. Na ba da misali ne da Kano. Malamai sun ba da gudunmuwa mai girma, da tashin hankalin ba zai tsaya a nan ba. Kuma a ce wannan ba su da salary. Fa hadha yamna'u, na'am. Okay, lokaci yayi ko? Okay, to. Mala ce fa hadha yamna'u min bai'i riqabiha. Don haka wannan shi ke hana ya zama abin da ke kawo amfani na gwamnati bai halatta a sai da shi ba. Kaga ashe yana da kyau duk abin da ke kawo ma gwamnati wanda ake ba da albashin mutane bai kamata a sai da shi ba, sai in an gani kila wata maslaha. To amma dai shi malam ya faɗa nan cewa bai kamata shi wannan amfanin da take tana settling ɗin abin nan biyan malamai da ladanni da wa'anne iri da alaramomi da kowa, shi ke sa kada a sai da wannan wurin. Wata kunul mu'aradati alaiha bil intifa'i wal intiqali li aidin wa jawaz tasarrufu la li thubutil milki illa ala ma uhdisa fiha min garsin wa bina. Don haka wannan ya ce shi ke sa duk abin da yake ƙara kawo mata income, duk wani tasarrufi da za a yi Zai sa a gyara, dan zamo aka faɗaɗa amfanin gona da inda ke kawo ma gwamnati kuɗi, zamo za a yi ƙara samun amfani, don kullum aka kwana aka tashi gwamnati wannan liability na limamai yawa za su ƙara yi, ladanni yawa za su ƙara yi, masallatai yawa za su ƙara yi. To don haka akwai buƙatar a ƙara faɗaɗa source of income na gwamnati. Wakila inna Umar radiyallahu anhu waqafa sawada bi ra'ayi Ali ibn Abi Talib wa Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhuma. Nan ya kamata mu dakata. An ce Sayyidina Umar bai sanya wannan ƙasar ba da aka ce masawad sai da ya nemi ra'ayin Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Mu'adh ibn Jabal, suka nuna mai cewa lalle ya kamata a yi waƙafi. Ashe wannan shi ke nuna mana shugaban ƙasa ko kuma mai mulki dai, mu ce mai mulki generally, yana da kyau duk abin da zai yi ya nemi shawara, kuma shawara waɗanda suke da kaifin basira, kuma shawaran nan ta kasance idan za ka yi shawara kamar da muka ga abin nan a kowane inda ya kamata. Komi ilimin mutum, akwai inda bai kamata ya baka shawara ba dan bai da ilimi akan wannan. Ashe duk wanda zaka kawo akan wajen shawara ya zama yana da ilimi ta wannan ɓangaren. Fatar Allah ya muna jagora, Allah ya sa mu dace. Kada ku manta da matsala ta saka waƙafi da sadaqatul jariya. Ya kamata duka insha Allah mutane su yi tunani akan wannan. Kuma alhamdulillah akwai wasu state state waɗanda suke da zakat and endowment board, waɗanda suna ma managing irin waɗannan abubuwan. In ma baka iya managing, sai ka kai musu sai su yi managing. Ai duk wayannan da suka saka waƙafi, jama'a, suka saka waƙafi, ka san ba suke managing ba. Yanzu duk wannan auqaf ɗin da muke magana na Saudiya ba suke managing ba, sun ba da ne a yi managing fi sabilillah. Fatar Allah ya ba mu iko, wanda ba su da suna da niyyar su yi, Allah ya ba su abin da suka yi wannan waƙafi. Allah ya sa mu dace. Ya akwai ƙarin bayani ko tambaya, insha Allah, bismillah. Ba tambaya ko? To Allah ya sa mu dace. Abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladan shi, kuskure Allah ya sha cikin zukata ya gafarta muna. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله.